So mu ji makasudin neman wannan taro da ka kira.
To, abin da ya sa muka kira wannan taron manema labarai shine domin mu sanar da jihar Kano halin da ake ciki game da zaɓen hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano da aka ce za a yi a ranar 26 ga wannan watan. Idan ban manta ba, ranar Talata da ta gabata sun kira ku, sun gaya muku cewa za su fara sai da fom ga 'yan takarkaru, ga 'yan takara a ranar 17 ga wata, za kuma su rufe a ranar 21 ga wata. To, ranar 17 ga wata an ce za a sai da wannan fom. Saboda haka na je hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano domin saya, sai aka ce ai ba nan bane ba. Zan je Hotoro, akwai wani kamfanin lauyoyi Prestige Solicitors a nan Alfawali Street. Saboda haka na je gurin wajen ƙarfe 12 saura, na samu sakatare, na ce ga abin da ya kawo ni. Mun je ni da wani abokina ne. Na ce ga abin da ya kawo ni, sai ta ce wallahi ita bata san magana ba, amma bari ta kira shi shugaban kwamitin gudanar da zaɓen, wato Barista Ma'aruf Muhammad Yakasai. Ta kira shi har kusan sau uku bai ɗauka ba, sai ta yi tura marar saƙon katta kwana cewa ga wasu sun zo sayan fom ɗin takarar zaɓen da za a yi na hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano. Ba a yi minti 2 ba sai ya kira ta, sai ce ta gaya mana cewa mu jira, gashi nan ya turo za a kawo mana fom ɗin nan. Muna nan gurin har ƙarfe 2. To, ranar Juma'a ne ba wanda ya zo. Saboda haka sai na ce mata to za mu je mu sallah, in an yi sallah za mu dawo. Saboda haka muka to muka yi sallah, wajen 2:30 muka koma. An muka koma, mutumin da aka turo bai zo ba. Saboda haka sai na ce mata to ta kira ciyaman ɗin, ta ce mutumin nan da ya turo fa bai zo ba. Sai ta a dama ai ba shine ciyaman ɗin zai kawo ba, a'a, ya turo sakataren kwamitin gudanar da zaɓen ne, wato Shehu Buhari, ya kawo. Sai na ce a to ayin sakataren ne, ina da nambarsa. Saboda haka sai na kira Shehu Buhari, yana ɗagawa ya ce, "Salisu Rabiu, da Allah kai haƙuri, muna masallaci, yanzu zan zo, ka jira mu." Na ce to muna jiran ka. Bayan wajen minti 30 sai Shehu Buhari ya kira ni, sai ke ce min, "Da Allah Salisu Buhari kai haƙuri, Salisu Rabiu kai haƙuri, wallahi na ɗauko fam ɗin nan sai na ga akwai gyararraki a ciki, saboda haka kuma gyaran na zaci zai yi da wuri, ba zai yi da wuri ba, da Allah ka haƙuri, in an gama gyaran nan zan kira ka." Wannan ya faru wajen ƙarfe 3 ranar Juma'a. Bai kira ni ranar Juma'a ba, jiya Asabar bai kira ni ba, yau Ladi bai kira ni ba. Kuma a jiya Asabar na je Prestige Solicitors inda aka ce za a sai da fom ɗin nan, a kulle sau biyu jiya na je. Yau na je Prestige Solicitors sau ɗaya, gurin nan a kulle. Kuma su da suka ce muku za su fara sai da fom ɗin nan ranar 17 ga wata, su rufe a ranar 21 ga wata, ba su kira ku sun ce sun ɗaga ranar sai da fom ɗin nan ba. Wanda kamata ya idan su suka samu matsala, tunda ku suka gaya, kuka gaya mana, sai su gaya muku cewa sun ɗaga sai da fom ɗin nan, sun mai da shi rana kaza zuwa rana kaza. To shine muke tunanin akwai wata 'yar burin burin da ake. To shine muke sanar da jama'a cewa ga halin da ake ciki a harkar ƙwallon ƙafa. Kuma da san wa'annan mutane dai da za su gudanar da zaɓen nan, su suka gudanar da zaɓe shekara 4 da ya gabata, kuma aka samu matsala har ta kai ga zuwa kotu. Banda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga tsakani, da watakila har yanzu rigingimun kotun da aka yi na shekara 4 da ba a warware su ba. Saboda haka ba dalili da mutanen da suke wancan abin za a kuma kawo su idan ba da wata nufaka a ce su za su sake gudanar da zaɓe. Muna ga wannan mataki ne aka ɗauka na a hana mu musu ma tsaya takarar. Kuma muna aika musu da saƙo cewa in dai wannan kanan ce tamu, a yanda suke 'yan Kano, mu ma 'yan Kano ne, ba wani mahaluki da zai hana mu mu tsaya takarar nan in Allah ya yarda.
Kan 21 ga wata za a rufe, za ka ci gaba da bibiya har 21 ga wata?
Me zai hana? Ai ni na sa kaina, kuma sha'awa ce ta kai ni. Ni da ku duk kun sani wannan harkar a shekara 12 nan da shugabannin nan suka yi, inda akwai ci gaban da suka kawo, ni ban isa ba ma in fito in ce zan tsaya takara da su inda da ci gaban da aka kawo. Amma saboda kishin abin ya lalace, shi yasa muka sadaukar da kanmu. Bari mu baku labari, duk Najeriya, duk inda ake gudanar da zaɓe a Najeriya, ba inda aka sa fom ɗin takarar chairman 300,000, ba inda aka sa na mataimakin shugaba 200,000, ba inda aka sa na memba 70,000.
Shin akwai wani ƙoƙari da Muhammad Salisu Rabiu ya yi na wajen tuntuɓar masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa domin ganin cewa wannan matsalar ko kuma yadda yake tunani ba ta?
Tun ran Juma'a da wannan abin ya faru muka fara tuntuɓar juna da Wannan abun ba wai ni kaɗai bane ba, wallahi mutane da yawa, saboda mutanen da abin ya dama na koma bayan da ake samu a harkar ƙwallon ƙafa, na tattaɓa su, su suka ba da shawarar cewa tunda ku aka gayawa cewa za a fara sai da fom ɗin nan, mu kira ku mu gaya muku cewa to mutanen nan ba mu san me suke nufi ba, sun ce muku za a fara sawa har 17, yau gashi muna 19 ko ba a fara sai da abin nan ba, kuma su ba su kira ku sun ce sun ɗaga ba. To wannan shine.
To alabashi, idan kamar aka kai har 21 ga wata din ba a samu wannan damar ba, wani mataki kuma Salisu Rabi'u yake tunani zai ɗauka na gaba?
Wallahi muna da matakai da yawa da za mu bi mu shawo kan duk wata shigantaka da za su kulla. Muna da ita, bai kamata in faɗe ta a nan ba, amma wallahi tallahi muna da hanyoyi 100 ba ɗaya da za mu yi maganin duk wata shigantaka da za su kulla akan wannan zaɓe.